Na'am.
Ina zuwa.
To a fito lafiya.
A'a. Suwaiba. Ya sani.
Sani, ina gajiya.
Na gajiya so ba gida.
Suwaiba, na faɗa masa Sani duk halin da ke ciki, kuma yana alƙawarin cewa zai taimaka miki.
Shi kenan, na gode duka.
To dama Suwaiba, ai babu abin da ya kamace ki face aure, saboda in dai kika yi aure duk wata nutsuwa da kwanciyar hankali duk zaki samu in kika yi aure.
Haka ne kam. Ni ma na daɗe da gasgata wa zuciyata cewar idan na yi aure shine babban abin da zai samu min da kwanciyar hankali da kuma farin ciki cikin rayuwata. Allah dai ya sa mu dace, kuma Allah ya zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi.
Amin. To ai ya riga ya zaɓa miki.
To kai aka ka sani ko da ba malamin duba.
Kika sani ko na duba? Ke na riga na san ma koma menene abu alkhairin.
To ai sai ka faɗa mana mu ji.
Shi ne dai kawai ƙarshen magana.
To shi kenan, abi ni bashi.
Abun kunya.
Gaba maka bashi ba baya ba.
Abun kunya.
Gaba maka bashi ba baya ba, Alhaji.
Da kwana da kuɗi.
Gwamma kwana da abun kunya. Gwamma mu kashe kuɗin kaf.
Haka ne.
Mu ji kunya.
Gaskiya ne.
Hawa Alhaji.
To ma to ni na da ta kwaɗa sallama, ni ban ma murya ba.
Ni ne wallahi.
Ban ma murya ba.
Ni ne wallahi.
To yaya, me labari?
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Wato Alhaji, wata matsala ce ta so mu.
To.
Da ta taso mun na tsaya mai shiru na gaba mutumin da ida ce in tunkara mai wannan magana da shi sai kai.
Haka.
Tun ba ɗakin mai ɗaki na ita ce ta amsa.
To.
Ita kuma rayuwa duk abin da kake farin fuji ma dai iyali kake neman rufawa asiri. Ko ba gaskiya ba? Da a ce tun nan ta karya ta zubo mana aka gwamman ta rufe tun ga damar ta nisa.
Eh.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To shine ce bari zo gurin ka, 20,000 zaka juya min. Je in yi wannan gyara insha Allahu daga bayan mu wuri.
Hey, ba to maka wannan da nata wallahi tallahi. Yanzu ɗauki 20,000 baka.
Eh.
Ma ku shi.
Kamar ya?
Ah, haba.
Saboda me?
Haba mato. Haba mato.
Ai me faru?
Ka fa san ni fa na san ka. Saboda Allah. Yanzu to shikenan, na ji ka faɗi wannan. Da kwana da kuɗi.
Gwamma kwana da abin kunya.
To kuma sai in ɗauki 20 nan baka. Ya ba wato da Allah lallahi.
Haba Alhaji.
Mato to.
Wannan abu kirari ta muna yara, kai ma ka sani ana abu. Allah na tuba.
Ba yanzu na zuwa.
Eh.
Ina wancan abokin naka yake?
Wani?
Rijiya gaba dubu. Ana ta ihu rijiya gaba dubu, kowa baki ya ba Allah. To yanzu ba ka ya tattara kuɗin mutane yana faɗa rafa kansa.
Shi ya ba Allah kenan.
Yana tsarafa.
A shi nake ga maka.
To kuma ni sai ne ba kuɗi zan baka ana da kwana da kuɗi gara gara gara.
A wannan tsohon suna Alhaji nawa wanda tun a LPO fa kamar ita LPO.
Yo, to naji, amma dai ni kai mato.
Haba Alhaji.
To shikenan.
Kar ka ji komai.
To naji. Nawa kace baka?
20,000.
20,000 ko?
Yawwa.
To wannan ai mai sauƙi ne. Ba da sati ɗaya kace ba?
Sati ɗaya tak.
Ai shikenan.
Yawwa.
A ya baka sani ba.
Eh.
To ashe ma ni 30 ce na fito da ita.
Allah sarki.
Ashe da kai sallama na ɗauki 10 na basu.
Auto.
Eh, 20 ce gata.
Allah sarki.
Eh, 20 ce gata.
To masha Allah.
Eh, irga mana.
A ayo kuma a gaba na fa kai ga Alhaji. Haba.
To kana ji?
Eh.
Yanzu yaushe zan karɓi kuɗi na?
In Allah ya kai mu kwana 7 za mu warware. Sha Allah.
Ah, Mato. Ka fa san da ba. Ba kuma wasa nake so ba. Idan kwana 7 ta shige baka ban kuɗi ba ya za a yi?
Ka san ni Alhaji, ka san iyalina, ka san gidana, guduwa zan yi.
To shikenan.
A'a.
To naji. Shikenan. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu kwana 7.
To ma sai madalla.
Allah ya kai mu.
Madalla.
Eh.
Akwai wani hanzari ba gudu.
Yanzu dai kin yadda kin tabbatar cewa da gaske nake tunda na gama kawo komai na aurenki.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Duk wani abu na aure da ya zama mallakinki yanzu na kawo shi gidanku.
Koi kuɗin auren wa aka kawo tukun da kayan aure nawa aka kawo?
Mama bata faɗa miki ba?
Ha, gaskiya ban da masaniya akai. Dan ban san komai a ciki ba, amma ban ji sani ba, to idan na shiga sai in tambayi Umma in ji. Ni na san ban da labarin komai.
Wallahi faɗan haka da kika yi duk kin sa tsoro ya kama ni wallahi.
Saboda me zaka ji tsoro? Kai fa namiji ne.
Gaskiya kan kuma fa haka ne fa. Faduwar gaba asarar namiji.
A to.
Wannan ita ce rikita rikita. Wallahi yanzu da na ji kin sake faɗa haka, duk sai na ji gaba ɗaya na zama da kika san doki.
Lalle kam gaskiya dai.
Rikita rikita ga masana batun aure. Mai abin kunya ko ‘yarsa ba ta yi duba ba. Ramin ƙarya ashe ashe baya zurfi.
A
Mai abin kunya shi ba.
Mene ne lafiya kika zo kika yi wannan tagumin? Kin san abin nan da ya ba shi da kyau, na gaya miki kullum.
Yanzu Umma, wai a ce har an ka kuɗin aure na an sa rana, amma Umma ba ku gaya min ba.
Wai ban fahimci me kike faɗa ba. Kuɗin auren ki ke kanki?
Umma, Garzali ya gaya min ne fa an ka kuɗin aure na kuma har an saka rana fa.
To ni kaina ban san wannan magana ba sai yanzu da kika faɗa. Al'amarin babanki abin da ya ci tura. Baya son gaskiya shi a rayuwarsa. Bai yadda ka gaya masa gaskiya ba. Shi yasa ki duba ki ga ƴan uwansa, babu wanda yake neman sa, ba wanda yake nema. Saboda duk ya ce munafukai ne. Har ya raba gida fa, ya yi rabon gado a babban gidanmu. Ya ba su faɗaya ɓangaren fa mara kyau. To me za a yi da halin babanki? Sai dai addu'a nan kawai da ita dai za mu ta yi. Allah ya taro shi.
To wani Umma ma, wai me yasa mama ni har kika ma aure baban?
Kaddara aure da kuma rabanki. Tunda kin san shi rabo dangin ajali ne. In da namiji ne zai ƙyale kai ce ga maganar rawa ki kai ni gidan ubana. Ita kwa ya mace ta take ko ta katanga sai na tsallaka ta je. Kuma gode wa Allah da ya yi ki a nan din. Da yanzu ana nan ana tuna ki da baki. Kowane dandali kina cikin gada ana cewa ga ta nan bata da uba. Dan haka mai ta gaya wa Allah. Allah ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, kuma wallahi da abin da ya dame ki in kika gaya mai zai miki maganin sa. Ba matalauci ba ne, mawadaci ne. Ki ta gaya masa, ni ma ina yi iya ƙoƙari na. Wallahi wani komai zai wuce. Amin duniya da lahira. Tashi ki je ki abin da zaki. Nan wurin zan tattare ni yanzu. Sai in shigo in same ki ko?
Amma bari in kama miki mana.
A je ki huta, ai ba na son kana ɓace rai ka neman aiki ka je ka min ba daidai ba, zo ina jibgan mutum.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.